Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko kun san kare da mace da jaki a aƙidan Ahlus sunna abu ɗaya ne? Wannan abun haka yake, saboda suna da hadisi da suka rawaito cewa, kuma sun yi imani da ingancin hadisin, wai mace da jaki da kare suna ɓata sallah, saboda kare shaiɗan ne. A hadisin ake cewa me yasa kare yake ɓata sallah kuma karen ya zama baki? Sai a hadisin ake cewa kare baki ai shaiɗan ne. Shin jama'a kun yadda bakin kare shaiɗan ne? Hadisi yana cewa wai yaqta'u salata al-imra'a wal kalb wal himar, sai wal kalbul aswad. Sai ake tambaya me yasa ya zama bakin kare kawai? Da ake tambayan Abu Zar sai yake cewa al kalbul aswadu shaitan, bakin kare shaiɗan ne. Wannan magana ya sa wa hankali, kuma wannan abin yana daga cikin abubuwan da ake amfani da shi, ko in ce makiya musulunci suke amfani da shi wajen nuna cewa addinin musulunci addini ne na wulaƙanta mace da nuna mace ma ba bil'adam ba ne, ko mace wani abu ne wacce ba ta da wani daraja, ba ta da amfani. Saboda an rasa da me za a haɗa mace sai da kare da jaki, bayan a ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya siffanta Yahudawa da jakuna. Allah ya siffanta Yahudawa da jakuna, wannan ya nuna cewa jaki mummunan abu ne. Sannan Annabi Luqman da yake ma ɗansa wasiya a suratul Luqman yake cewa kada ka ɗaga muryanka wa sannan, saboda mafi munin murya shine muryan jaki. To amma da aka tashi a hadisin sai aka haɗa kare da jaki da mace a waje ɗaya. Kuma sannan shi kare, kuna da hadisin cewa manzon Allah ya ce duk gidan da akwai kare mala'ika bai shigansa. Kaga a taƙaice duk gidan da suna da na mace da kare da jaki mala'ika bai shiga wannan gidan, tunda an gwama su a hadisi an nuna cewa suna ɓata sallah. Shin idan mace ta bi gaban mai sallah, sallan shi ta ɓace kenan? Mace bai halatta ta yi sallah ba, saboda abin da yake ɓata sallah to bai yiwuwa ko ya yi sallah. Kamar najasa ne, in kana da bayan gida a jikinka ko wani ƙazanta ya taɓa jikinka, ba zai yi ka yi sallah da wannan ƙazantan ba. Kaga kenan mace ba za ta yi sallah ba, tunda ta zama najasa, ta zama abin da yake yanke sallah, kuma mace ta zama shedan, saboda hadisi ake cewa bakin kare shedan ne, sai yasa yake bata sallah. To kaga ba a ce badda bakin kare ba, badda bakin kare a hadisin, afwan. Kaga bakin kare ne yake bata sallah saboda shedan ne. Kaga mace ma tana bata sallah saboda shedaniya ce, jaki ma yana bata sallah saboda shedan ne. Jama'a, don Allah mu dinga amfani da hankulanmu, mu yaƙi wa'annan hadisai na ƙarya da aka jingina ma addinin musulunci, domin da su ne maƙiya addinin musulunci suke kai farmaki zuwa ga musulmai. Wai kare, ina yau maimaita maganar nan saboda yana mamakin shi, wai kare da jaki da mace suna ɓata sallah. Wannan hadisan ne na ƙarya suka samar da mutanen da ake kira da alƙur'aniyun, ko in ce ahlul qur'an, wanda ba su yarda da hadisai ba ma gaba ɗaya, saboda hadisan da yawa akwai na ƙarairayi wanda aka jingina shi, saboda ya sa mu hankali a ce maka wai mace da jaki da kuma baƙin kare wasu na ɓata sallah, sannan shi kuma baƙin kare shedan ne. Shin malam, baƙin kare da ka gan shi akan hanya shedan ne? Kamar irin hadisin da aka ƙirƙira ne aka samar, aka ce wai in mutum zai bi gaban sallanka bayan ka sa katanga tsakaninka da shi, to ka hana shi, falyadfa'u, idan yana so ya keta sallanka to ka ture shi. Za aba falyuqatiluhu, wato idan ya kan yaki koruwa bayan ka ture shi, wai ka yaƙe shi, fa innahu shaytan, ko fa innahu huwa shaytan, domin lallai shi shaydan ne. Yanzu da mahaifina ko ɗan uwana ko yayana ko abokina ko ɗan unguwanmu zan ina sallah zai bi gabana, kawai zai sa hannu in bangaje shi ne. In ya ƙi bangazuwa, to abin da zan yi in yaƙe sa, ko in yi fito na fito da shi, ko in fafata da shi, ko in dambatu da shi, sannan in zo in ci gaba da sallah. To da bayan na gama damban da shi, raka'an sallan ina raka'a na biyu ne, zan dasa a raka'a ta biyun ce, ko kuma zan sake sabon sallah ne? Ku ba mu amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni fa tun da Prof Makari ya fito ya wannan maganar na cewa ba labari ba, ba wai karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana mabiya masaban Ahlul Bait.